ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف كذبوا على أنفسهم، انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, headquarter Izala ta ƙasa.
Utako, birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Na yi mamaki ƙwarai da gaske jiya shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya sauka a garin Kano domin taro na caucus na ƙungiyar na ƙasa da za a yi, wanda aka gabatar da taimakon Allah. Jiya har ƙarfe 1 na dare, manya-manyan hafsoshin ƙungiyar a mataki na ƙasa, duk wani oga da boss a ƙungiyar Izala suna cikin garin Kano. An yi taro kan matsaloli da suka shafi musulunci da da'awa a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, wanda shugaba ya jagoranci taron. A lokacin da muke wajen wannan taro, nake cewa shugaba, tun daga tafiya muna da ita a gabanmu, la'akari da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, bai kamata mu wuce ba ɗan ba 'yan Izala saƙo ba. Shugaba ya ce, to ai wannan daidai ne. A jiyan da maraice na kira SA na shugaba Malam Musa, na ce faɗa wa 'yan kwamitin masallaci a ɗan sanar yau za mu shigo in Allah ya yarda. In mun shigo kuma za mu ɗan aje zango a ofis a ɗan ba da saƙo kamin mu wuce. To gaskiyar magana ba taro irin wannan na ɗauka zan zo na samu ba. Domin tunanin lecture ma jiya da yamma ne aka yi ta. Kuma daga lokacin ne aka ba da sanarwar. Kuma na fi tsammanin ma ta hanyar social media ne aka yi posting. Amma sai na zo na samu matasa 'yan ko sunna ko kafar katako sun yi cincirindo a wannan wuri. Da shugaba, ina ƙara taya ka murna, Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Wato, babu lokacin da ya zama akwai buƙatar a ci gaba da faɗakar da jama'a, musamman matasa, saboda kada a jefa su cikin halaka kamar wannan lokaci da muke ciki. Ban ɗauka gurɓacewar al'ummar ta kai haka ba. Idan fitsari ya taɓa tufafi, sai a ƙaƙa, sai a samo ruwa ko sai a wanke. To yanzu fitsarin ya shiga cikin ruwan ne, shi kuma ruwan me za mu samo mu wanke shi? Ban sani ba ko kun gane karatu. Idan al'umma ta shiga halin ƙaƙanikayi, tarbiyyarta ta gurɓace, suwa za su zo su mata wa'azi su gyara? Malamai. To idan ya zama da kuma yanzu bala'in har ya shigo cikin malaman, to su kuma wane ne zai zo ya gyara su? Ruwan da shi yake wanke najasa, yanzu ruwan ne najasan ta shiga ciki. Wato, 'yan siyasa, tun cikin watan Ramadan nake faɗakar da ku, sai kun yi taka tsantsan da su. Tun da aka shigo wannan shekarar, na yi wata lakca a Katsina, na ce ku yi taka tsantsan, wannan shekarar ta faɗa da malamai ce, ta ɓata malamai ce. Shekara ce da duk yadda za a yi sai an zubar da mutuncin malamai, abin da za a yi kenan. Kuma malaman nan, ko mun ƙi ko mun so, su ne mafi alkhairi da suka saura a bayan ƙasa, su ne khairul bariya. Ko mun ƙi ko mun so, su ne Allah ya ba da shaida, ya ce idan akwai sauran masu tsoronsa a bayan ƙasa, to su ne, a cikinsu ake samu. Ko mun ƙi ko mun so, malaman nan su ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya ce kalifofinsa ne bayan rayuwarsa. Kenan a dukkan yanayin al'umma da ta samu kanta a ciki, a sector na malamai nan ne ake so a samu dama-dama. Idan aka samu daman ɓata malamai, to al'umma ana iya jefa ta kowace irin musifa. Don waɗanda dama za su ja aya da hadisi su tare, su ne malaman. Shi ko malami idan mutuncinsa ya zube, bai zuba shi kadai. Shi ke cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To sanda mutuncinsa zai zube, da na ƙala Allahu da na ƙala Rasulullahi za su zuba. In ya ja aya, sai kaga an gagara ganin aya da daraja, saboda shi ana masa kallon bai kai ba. In ya ja hadisi, sai a gagara ganin hadisin da daraja, a gagara gane ma maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Yana jan hadisi ana umbar da kaiwa ke sauraron wane, shi fa hadisi ya ja. To mabarnata da 'yan banza in sun samu wannan buƙatar su ta kammala biya. To amma duk irin tunanin da nake da shi ya taƙaita ga za a yi amfani da 'yan midiya ne, da 'yan social media, da 'yan siyasa, da 'yan ƙafar jarinka, da 'yan bakinka ya ƙwace ka, da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan, su ne muke tunanin zai amfani da su. Ba mu ɗauka malamai za su iya lalacewa, lalacewa da ɗan siyasa zai ɗauke su kwangila ya sa su yi atakin mutuncin malamai ba. Wallahi ban taɓa tunanin akwai ran da malami zai iya lalacewa to wannan estate ɗin ba. Ɗan siyasa ya bashi kuɗi ko mai ce masa kaza za ka faɗa. Su wane ba mu suke yi ba, za su ga tsiya. Kun san abin da zai baku mamaki? Duk abubuwan da kuka ji an yada ɗin nan, wayanda suka fara yada su 'yan siyasa ne. Waɗanda suka fara turo mun, in mutum ya turo mun zai ce wane ne ya turo mashi, sai in ji wani kasurgumin ɗan siyasa ne. Wani ma ya ce wane ne ya turo mashi. A lokacin abun ba a ma gan shi a social media ba, ana yada shi ne ta hanyar WhatsApp, ba a yi posting ba. Amma da yake su suka saka, su tun wannan lokaci ya riga an kai musu result ɗin kuɗinsu da suka biya, sun fara tura wa jama'a. To wannan ya nuna kenan akwai buƙatar dole malaman mu ji hankalinsu, da almajiran, da mu almajiran almajiran malaman. Wannan mimbari da ake magana a kansa, mimbari ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mimbarin zagi da cin mutuncin jama'a ba ne. Kuma da ku 'yan siyasan da kuke ɗaukar nauyin a ci zarafin mutane masu mutunci, da waɗanda ake ɗaukar nauyin nasu su je su aikata, wato kuna dasa wani bala'i ne da ba ku san ƙarshensa ba. Me nake nufi da kuna dasa bala'in da ba ku san ƙarshensa ba? Siyasa ba dainawa za a yi ba. Yadda ka yi amfani da wasu domin a ci mutuncin wasu a siyasance, ko ƴan uwanka ƴan siyasa, ko wasu manyan dattawan ƙasa, kaga bari ka ci mutuncinsu, ko wasu manyan sarakuna bari ka ci zarafinsu, ko wasu manyan malamai bari ka yi amfani da wannan damar ka ci zarafinsu. To nan gaba wani shi ma da irin waɗannan zai yi amfani ya yi me? Ya ci zarafinka, ba sanar da magana za ta ƙare ba. Ku kalli yau yadda arewacin Najeriya muka kasance. Nan musulunci ya fi ƙarfi, nan al'adu nagartattu suka fi ƙarfi. Yau an wayi gari ko babu inda ya lalace kamar nan. Saboda me? Ka shiga social media, ina so ka gano min wani mutum daga kudu, kudu ko kudu ta gabar, ko kudu ta kudu, ko kudu ta arewa, matashi yaro ƙarami da zai zauna bai da aikin yi, sai dai ya dubi manya-manyan dattawan al'ummarsa ya musu zagin da ya ga dama. In banda arewacin Najeriya, ina ke samun wannan? Ina ke samun wannan? Sai a ina? Sai a nan arewa. Yaro ƙarami ya kalli dattijo Dattijon ya yi jika da shi. Wataƙila dattijon nan matakai-matakai na rayuwa da ya hau har ya kai inda yake, abin zai baka mamaki. Wataƙila dattijon nan ya yi hidima wa al'umma daban da Allah babu wanda ya san iyakarsa. Amma yaro ƙarami ya shiga social media ya masa zagin rashin mutunci. Kuma wasu dattawan suna dariya suna ai mu muka sa su. To ina al'umman za ta ji? Ku gaya mun, wannan al'umma ina za ta ji? Shi wannan ɗan tsumburburin da aka sa ya zage mu, a cikin jawabinsa sai yake cewa wataƙila za ka tambaye ni, ni Atiku nake yi ko Tinubu? To ban yin ko ɗaya. A wajena da Atikun da Tinubu duk ‘yan iska ne. Ƙarya nake yi? Ka kalli dattijo kamar Atiku Abubakar. Idan ma bai yi kaka da kai ba, ya haife ka. Yana da ‘ya'ya, su ma ‘ya'yan wasu sun zama dattawa. Ya haifi ‘ya'ya sun kusa 30 a duniya. Ka kalli ubansu ka ce masa ɗan iska a social media. Ka kalli mutum mai shekarun Tinubu. Ka je ka ga yadda al'ummarsa suke girmama shi. Ka je ka ga irin hidimar da yawa al'ummarsa. Ba ma ɗa ba, baka wuce jikansa ba. Wai kana nan kawai tsugune ka ce shi ɗan iska ne. Mai faɗin wannan magana kuma liman ne a masallaci akan mimbarin da yake wa al'umma kuɗubar Juma'a. Dan Allah, yaushe zaka taɓa tunanin al'ummar mu za ta lalace haka? Yaushe zaka yi wannan tunani? Dattawa irin wannan sun kai su haife shi su jika da shi. Wai menene? Kawai shi ɗan banza ne kawai, tantagare ɗan banza ne, kowa ma zai iya zaga. Suwa suka dasa wannan bala'in? 'Yan siyasar da suka koya mishi. Yaro ƙarami zai kallon dattijo kamar Janaral Buhari ya ɗura masa ashar ta fita arziki. Ba shi ya ɓata min rai ba. Shi mai faɗin waccan magana sai yake cewa kuma wai abun mamaki, sai ga hoton Kabiru Gombe da Ibrahim Shehu Ɗahiru Bauchi. Kabiru Gomben da ya daɗe yana zagin Shehu Ɗahiru Bauchi. Ban san me yake nufi da mun zagi Shehu Ɗahiru Bauchi ba. To amma ga muhallin shahid ɗin. Mutum ya zagi ubana, ai ka zagi ubana ni da kai har abada. Wai ya ce wa Atiku ɗan iska a microphone. Ya ce wa Tinubu ɗan iska, wai amma shi ya san darajar babansa. In ka zagi babansa kun rabu da shi har abada. Wai shi yanzu yana da wani uba da yake girmamawa. Wai shi yanzu ba zai yadda wani ya zagi ubansa ba. Wai wani ya zagi ubansa shi da wannan har abada. Amma ya dubi dattawa da ke da ‘ya'ya da jikoki, wani ka tara ‘ya'yansa da jikokinsa sai su tada masallacin Juma'a. Ba kunya ba, ya ce masa ɗan iska, wai kuma yana kare darajar babansa. Kai a matsayin banza, me ya saura a matsayin daraja nan? Wace daraja ta saura? Yanzu ka san darajar babanka? Duk yaran da suke zage-zagen da suke yi da irin waɗannan, kun taɓa jin sun ɗura wa babansu ashar? Ba ku an samu ba. Kun taɓa jin sun zagi uwarsu? Sai baban wani, sai uwar wani. Sai kuma dan sakare ne zo ana magana, malam ku daina biyo irin waɗannan, ai ba su da hankali. Bai da hankali bai zagi uban shi ba? Sai ni? Bai da hankali amma ba zai zagi uwar shi ba? Sai ni? Me ya kawo maganar rashin hankali a nan? Wanda yake cewa zai ɗauki matakin an zagi baban shi. Da Allah bari in tambaye ku. Wayannan mutanen guda biyu da ya ce wa ‘yan iska, za su iya zama shugabannin Najeriya ko ba za su iya zama ba? Kaddara Allah ya mai da ɗayan su ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Mu ‘yan Najeriya, shugabanmu gaba ɗaya ya ce masa ɗan iska, wace daraja ta saura gare mu?
Wannan shine hatsarin da 'yan siyasa kuke so ku jefa al'umma a ciki. Ya ku bayin Allah, wannan harshen da Allah ya baku ba ya baku shi ba ne domin ku faɗi abin da kuka ga dama. Gabar da ke jikin ɗan adam babu mai hatsari kamar guda biyu, da harshe da ido. Shi yasa su Allah ya sa wa marfi. Allah ya san bala'insu, shi yasa ya sa musu me? Ya sa musu marfi. Bakinka, harshen sai da aka kulle shi. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ya ce wa lisanan, mun sanya wa ɗan adam harshe saboda hatsarin harshen. In aka bar shi a buɗe bala'i ne. Allah ya ce wa shafataini, sai muka sanya masa labba guda biyu. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa babu wanda ya dace a tsare shi tsawon lokaci a gidan kurkuku kamar harshe. In zai ɓantaro maka saleɗen sama da na ƙasa, kef kulla matsiyaci ya riga an gama. In ba haka ba zai kai ka wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa wa babban sahabi cikin sahabbansa, ya ce wai hak sakilatka ummuk wa hal yakubbu an-nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Duk wanda kaga kiyama ta tsaya, Allah ya ce mala'iku wannan ban so in zai je wuta ya taka da kafa, ban yadda ya tafi da kafa ba, ku kama shi ku buga shi da ƙasa yayi rubda ciki, ku kama kafafunsa ku rinka jansa akan fuskar sa nake so ya je wutar jahannama. Duk wanda kaga an masa haka, manzo Allah ce ba komai ya jawo masa ba, harshen sa da ya girbo masa. Harshe kadai zai girbo maka wannan bala'i. Wai maganganun da kuke faɗa da shiga mutuncin al'umma da kuke yi, da zagin al'umma da kuke, da keta alfarmar al'umma da kuke yi, ƙasa ta zama ba babba, ba dattijo, ba mai daraja, ba wanda ya wuce a zage shi, ba wanda ya wuce a ci mutuncinsa saboda biyan buƙatar wasu. Ya Allah, duk wanda yake amfani da matasa a zubar da jinin al'umma don biyan buƙatarsa, Allah kada ka biya masa buƙatarsa. Ya Allah, in shiga yake so ya samu wajen wani ɗan siyasa, Allah ka gina katangar ƙarfe a tsakaninsu. Idan shi ɗin yake neman wani matsayi amma ta hanyar zubar da mutuncin al'umma da malaman addini, ya Allah, political ambition ɗinsa Allah kai disappointing nashi. Wannan addu'a ku ta yin ta, ku ta yin ta. Wai abin da kuke faɗa ba a rubutawa ne? Ana rama iz yatalaqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Wa inna alaikum alhafizina.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Am yahsabuna an la nasma'u sirrahum wa najwahum.
يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
Aha.
بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تكسبون.
Inna kunna nastansiku.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تنطقون.
Ma kuntum ta'malun. Afara'aita allazi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Mu je gaba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب
Mu je gaba, mu je gaba.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Duk wayannan ayoyin sako ne suke isarwa. Duk abin da ka faɗa, Allah ya ce sai an rubuta. Duk abin da ka faɗa, duk furucin da ka yi, sai a yi me? Sai an rubuta. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu da ƙirƙire dan ɓata al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku saurara ku ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna minal mujibatir rahma raddu salam wa husnul kalam. Daga abubuwan da yake wajabtawa dan adam samun rahamar Ubangiji, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, raddu salam, idan aka maka sallama ka ansa. Abu na biyu, husnul kalam, faɗin magana mai kyau. Faɗin me? Magana mai kyau. Qur'ani ya ce wa iza qultum fa'dilu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa iza qultum, in za ku faɗi magana akan kowa, Allah ya ce fa'dilu, ku tabbatar da kun yi adalci. Duk wanda za ka yi magana akan shi, ka tabbatar ka yi adalci. Kana son sa, yi masa adalci. Ba ka son sa, yi masa adalci. Ɗan jam'iyyar ka ne, yi masa adalci. Ba jam'iyyar ka yake ba, yi masa adalci. Wa iza qultum fa'dilu. Ƙa'ida ta gaba, duk abin da baka da ilimi akan sa, kar ka yi magana akan shi. Wallahi zai kai ka wuta. Zai me? Zai kai ka wuta.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Why?
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Duk abin da baka da masaniya akai, kar ka kuskura ka sa bakinka, bai shafe ka ba. Ƙa'ida ta gaba, in wani ya faɗa baka tabbatar ba, kar ka kuskura ka ɗauka ka kai gaba. Eh, ba ni na rubuta ba, sharing ne kawai na yi. Za ku yi sharing ɗin ɗaki ɗaya a wutar jahannama ranar tashin alkiyama.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Na'am. Istalaqawnahu bi alsinatikum.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم.
Sannan wata hasabunahu.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Walaula is sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira.
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون
Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira.
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم
Bi anfusihim khaira.
قالوا هذا إفك مبين.
Laula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha.
قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Allah ya ce ya ku da suka yi imani, in fasiki ya zo muku da labari, kamin ku ɗauki mataki ku bincike. Saboda duk wanda zai zo maka labarin da a cikinsa akwai ɓata ɗan uwanka, fasiki ne. Menene?
Fasiki ne. Allah ya ce in talaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuke ciratar wannan magana da harsunan ku, wani ya faɗa ya shi haka aka yi, lalle duniyar nan ta kusa ta tashi, kai ma ka ɗauka ka je gaba. Kun san ya ake ciki kuwa? Ai kunji kunji kunji, a ce cabdi, wai duniyar nan akwai wani ustazin gaskiya da ya sauran ba kuwa? Akwai wanda ya ce wai akwai sauran malaman Allah kuwa? Wai duk malaman Allah sun kare. Nace saura jahilan Allah. A to malaman Allah sun kare, su suka saura? In dai ba Allah bai da kowa ba. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Kuna faɗa da bakunan ku abin da baku da ilimi akai shi. Wa tahsabunahu hayyina. Ka bata wani, ka zage wani, ka keta mutuncin wani, kuma kana zaune kana dariya hankalinka a kwance, wai ka ɗauka karamar magana ce, ka ɗauka abu mai sauƙi ne. Allah ya ce wa huwa indallahi azim. Wannan abun da kai a wajen Allah abu ne mai girma, sai kiyama ta tsaya zaka sani. Allah ya ce walaula in sami'tumuhu zanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Yayin da kuka ji bakin labari akan dan uwanku musulmi, me ya hana kan musulmai maza da musulmai mata su yi wa kansu zaton alheri? Yanzu Qur'ani ba cewa yayi ku yi wa wanda aka kawo labarin akan sa zaton alheri ba. Zanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Me yasa da ka ji bakin labari akan dan uwanka baka yi wa kanka zaton alheri ba? Me Qur'ani yake nufi? Idan kai wa dan uwanka zaton alkhairi, kanka kai wa zaton alkhairi. In kai wa dan uwanka mummunan zato, kanka kai wa mummunan zato. Allah madaukin sarki ce me ya hana yayin da kuka ji bakin labari akan ƴan uwanku musulmai, qultum ma yakunu lana an natakallama bihaza. Ku ce maganar da akwai zagin dan uwan musulmi a ciki mu ba ma ciki, ba da mu ba gada a makabarta, ba da mu ba. Allah ka gafarta mana. Yanzu duk wanda ake so a bata, magana guda ɗaya ce ya ci kuɗi. Ƙarya ne. In kana so ka haddasa rigima a masallacin nan, zo da jita-jita ka ce liman ya ci kuɗi, ‘yan kwamiti za su fara taro. Balle a sa a wannan satin liman ya ɗinka sabuwar riga, a ce haba, a ni gezina da liman ya sa juma'a da ta wuce, ni dai na kalle ta, na ce to yanzu wannan a ce dai liman ne, kai akwai wani abu a ƙasa, biri ya yi kama da mutum. Ba wani birin da ya kama da mutum, kai ne biri. Yanzu magana kenan guda ɗaya. Ya ci kuɗi. Saboda mutane sun lalace, an daskarar da kwakwalwarsu, iya abin da kwakwalwarsu ke tunawa kenan. Limami ma ya hau kan mimbari ya ce eh mun samu labari an ci kuɗi. Ban gane ba. Yan gidan rediyon Deutsche Welle suke fira da ni. Wai me zaka ce akan maganganun da ake ta yadawa cewa ku shugabannin Izala kun cici kuɗi a gwamnatin Buhari, an babba ku kwangiloli? Kun cici kuɗi an ba ku kwangiloli. Ka ji wani sakarci. Da Allah tambaya, gwamnati tana ba da kwangila ko ba ta bayarwa? Ba ku an samu ba. Su ake baiwa? Yan Najeriya. Mu yan menene? Yan Burkina Faso ne ko yan Najeriya? Gwamnati na ba yan Najeriya kwangila, sai ta ba mu mu ma yan Najeriya ne. Menene abin magana ce? Ministry of Works a shekara 8 ana lissafin ta ba da kwangilolin da suka kai wajen tiriliyan 10, ba billions ba. Duk kwangilolin nan kuma 'yan Najeriya aka rabawa, suka yi suka samu riba, suka samu arziki. Ba wanda ya tambayi suwa aka ba.
Ba sauran ministrori ake ba. Amma ka zo kana magana wai da gaske ne, to wai mai za mu ce akan surutu da ake yi an ba mu kwangilo? Dace ba mu kai a ba mu ba ne? Shekarunmu ne ba su kai ba? Ko kamfani ne ba mu iya kafawa ba? Ko mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ko tsarin mulki ne ya ce kar a ba ɗan Izala? Tsarin mulkin Najeriya bai hana babu. To menene idan an bamu? In banda mai da kai sakare. Kwangila ake ba su, to menene idan aka ba mu kwangila sai me? Ba mu iya kashe kuɗi ba ne? Ko mata ne bamu da su, ko yaya, ko ce ba ne ba mai. To menene idan an ba mu? Sai me? In banda sakarci. Na'am. A ƙa'idar gwamnati in za ta ba da kwangila, mafi yawa waɗanda suka taimake ta ta ci zaɓe ake bayarwa. Ba mu taimaki gwamnatin ta ci zaɓe ba? Ba ku an samu ba. Kaf Najeriya akwai wani group ko gungun mutane da suka yi aikin da aka samu nasara aka ci zaɓe kamar ƙungiyar Izala a wancan karan? To idan waɗanda suka taimaka aka ci zaɓe ake bayarwa, dan me ba za a bamu ba? Ba mu kai a bamu ba ne? Da za ka zo kana magana, wai ana surutu cewa an bamu kwangila? Ba mu cancanta, ta ina ne ba mu cancanta a bamu ba? Da Allah, kwangilolin nan da aka bayar, ana ba Hausawa ko ba ba su? Fulani, Yarabawa, Inyamurai. Inyamuri ya zo daga Enugu an bashi. Kuma watakila Inyamurin ma wanda ya yaƙi gwamnatin bai da ta ci zaɓe ba. Da tsiya-tsiya Allah ya ba mu sa'a muka murƙushe shi. Aka ci zaɓen. Ya zo an bashi. Kuma ba wanda ya surutu. Ko akwai limamin da kwata ya yi kudu ba ya ce, mun fa ba mu gamsu ba, ‘yan gajejjeru gajejjeru na ana ba su kwangila, kun taɓa ji? Sai wa? Saboda lalacewa. Na ce to mu Izala ba taɓa ba mu ba. Ba taɓa ba. Ba taɓa ba mu ba Izala ce ga kwangila an ba mu, ba taɓa ba. Na yi challenging wanda ya san inda aka ba mu, in ya rufa mana asiri ya ɓoye, Allah ka tsine masa albarka. Wai na dawo sai wani kira ni a waya, Allah gafarta malam, ku yi haƙuri. Amma fa magana kwangilan nan fa tana da ƙarfi sosai. Na ce ban gane tana da ƙarfi sosai ba. Shi an ce dalilin da ya sa Janar Buhari ya ba Pantami minista saboda ya riƙe ku, ku Izala rinka ba ku kwangila ne. Na ce ƙarya kai wa Janar Buhari. Janar Buhari bai taɓa gaya mana cewa ga wani minista da na naɗa mai suna Farfesa Pantami don ya ba ku kwangila ba, bai taɓa gaya mana ba. Da ya ba shi ne mun yi murna dan Ahlus Sunna ne. Menene? Ahlus Sunna ne. Bayan Ahlus Sunna ne kuma mai da'awa ne. Mai wa'azi ne, mai da'awa. Kuma aikin gwamnatin bai hana shi da'awa ba. Mun yi murna. Shugaba ya ɗauke mu mun je har gaban shugaban ƙasa muka yi godiya. Muka ce muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wanda ka ɗauko ɗaya ne daga cikinmu. Ahlus Sunna ne. Amma ba wai ya bashi a madadin mu ba. Dan zai bashi a madadin mu, mu zai kira ya ce to ina so in ba da minista a madadin kowa kuke so a ba? Mu kuma sai mu zo mu auna a sikeli mu ga wane ne izalarsa tafi nauyi. Mu ɗora ka a sikeli mu ga izalar kan an sa a sikeli laba nawa za ta ja. Na ce ɗaya kenan. Na ce na biyu, shi Farfesa Pantami bai taɓa cewa an bashi minista saboda madadin ƙungiyar Izala ba ne. Sharri ka masa, bai taɓa ba. Ko ya taɓa? A kawo kaset ɗin. Na ce sannan na uku, tun da ya riƙe NITDA Har ya sauka ya riƙe minista, har ya zuwa yau da nake magana, kwangila ta ₦10 bai taɓa ba Izala ba. Ta ₦10 bai taɓa ba Izala ba. Kwangilar a sayo handset kamar wannan bai taɓa ba ƙungiyar Izala ba. In kuma ya taɓa bayarwa, kawo takardun. In shi ya gaya maka kuma ya taɓa ba mu, to zaɓe ɗaya: ko ka ɗauko shi ka kawo mana, ko ka ɗauke mu mu je mu tutse shi. Duk wanda ya ce muku Pantami ya taɓa ba Izala kwangila ta sayo handset, ƙarya yake. Sannan na rantse da Ubangijin al'arshi, ina rantsuwa da Ubangijin al'arshi, har ya gama zama a NITDA ya kammala, wallahi ban san inda ofishin NITDA yake Abuja ba. Wallahi ban sani ba. Ina ofishin NITDA yake Abuja, wallahi ban sani ba. Sai da ya sauka daga ofishin da wajen shekara 3 ko 4, yau ba a yi wata 2 ba, shugaba ya ɗauke mu za mu je mai mitin da shugaban NDLEA Buba Marwa. Za mu je mai mitin da shi akan magana harkar shaye-shayen ƙwaya da matasa suke yi. Muna so za mu yi rehabilitation center, muna so mu yi a Kaduna, kuma in Allah ya da za mu gina, mu tattaro 'yan ƙwaya, mu kawo musu, mu yi musu wa'azi da aya da hadisi su tuba, mu ɗura musu hadda, mu koya musu ƙiyamun laili da azumin Litinin da Alhamis, mu ƙaƙaba musu tauhidi da aƙida, sannan mu tura su skill acquisition center a koya musu sana'a su koma gidajensu. Kuma ba mun je su ba mu kuɗi mu gina ba ne, a ga abin da muke so mu yi, in mun yi muna so su taimaka mana da ƙwararru waɗanda suka san illolin ƙwaya, da bayan mun yi wa'azin su kuma za su zo su yi musu bayanin illolin ta fuskar rayuwa domin wa'azin ya zama ya cika. Abin da ya kai mu kenan. Tsautsai Musa ya sai ne ya ɗauke ni, shugaba ya riga mu wucewa. Da muka je sai ba mu gane inda za mu shiga ofisin ba, sai wai sabon shiga, wai ɓarawo da sallama. Sai muka wuce ofishin shi NDLEA. Sai da muka wuce magana mun wuce, sannan hanyar kuma one way ne, ba dama ka dawo sai ka sake zuwa ka zagayo. Yanzu wani aiki da bai cikin lissafin mu ya karu, sai mun je mun yi me a wajen zagaya wanda sai na ga wani ofis a rubuta NITDA, sai dama nan ne NITDA, wallahi ban santa ba sai bai wuce wata 2 ba. Ministry of Communication kuma wacce yake riƙe da ita, wallahi ban santa ba. In zaka yanka ne sai dai ka yanka ne, ba san ina take Abuja ba. Ban taba taka inda ofis ba, ma san inda ofis yake ba. Muna can muna fama da da'awa da aikin Allah. Yaushe muke da lokacin bin ofis kwangila? To ai me? Munafikin Allah sai ke bayani. Ko sai ko da akwai ministan zai ba mu kwangila, wanda yafi kusa kusa ya ba mu, ba shi ba ne? To bai taba ba. Sai kaka. Wato wata shari'a sai gaban Allah ran tashi alƙiyama. Ba muna gaya muku dan mu tsarkake kanmu ba ne, muna faɗa muku ne dan mu ceci imaninku. Dan mu yi me? Mu ceci imaninku. Na ce musu bari in ba ku misali, in ba ku san su waye malaman Izala ba. Kuna maganan waye ya shiga kwangila, waye ya je. Na ce ni daga jihar Gombe nake. Ai ba saɓani akan wannan. Ko akwai saɓani? Duk Najeriya ba gwamnan da ke kusa da ni kamar gwamnonin jihar Gombe. Kamar me?
Gwamnonin jihar Gombe. Ga shugaba shaida ne. Ina rantsuwa da Ubangijin al'arshi. Duk gwamnonin Najeriya banda gwamnan jihar Gombe babu wanda nake waya da shi. Shugaba haka ne? Shugaba ce haka ne. Duk gwamnonin Najeriya. Kun san dalili? Abin da zai sa in waya da shi shine harkar izala. Haka ne? To izala tana da shugaba. Shugaban ne aikinsa ya yi magana da shi kan harkar izalar. Haka ne? To ni kuma sai yi me? Kenan har zan kira waya yanzu ba magana izala ba ce, mece ce? Ana magana a gurgura ne. Babu, duk Najeriya babu. Ana iya samun gwamnan da wataƙila na taɓa waya da shi sau ɗaya a rayuwarsa. Ko mun taɓa waya saboda wata manasaba sau ɗaya ko sau biyu. Amma ita ma ba wai wata manasaba da take da alaƙa irin wannan ba. Tana yiwa a masa mutuwa ba hanyar da zan iya masa ta'aziyya sai a waya. Ko wani abin alheri da ya same shi ba hanyar da zan iya taya shi murna sai a waya. Dan ma irin waɗannan gwamnoni ba su wuce guda biyu ko uku da hakan ya taɓa faruwa ba. Na ce kaga gwamnan da na fi kowanne kusa da shi a Najeriya su da gwamnonin jihar Gombe ce. Na ce bari in ɗauko maka gwamnoni uku da aka yi las a Gombe. An yi mai girma gwamna Muhammadu Goji, Muhammadu Danjuma Goji. Yanzu haka sanata ne. Haka ne? Ya yi shekara 8 yana gwamna. Wallahi shekara 8 zai yana gwamna a rayuwa ta sau ɗaya na taɓa taka gidan shi. Sau nawa? Sau ɗaya a shekara 8. Kun sai da aka da taka inda yake? Bayan ya yi shekara 7 yana gwamna, tsawon shekara 7 da ban taɓa taka inda yake ba. Sai ƙaninsa da ake cewa Baba Goji, Allah ya gafarta mashi. Sai Allah ya masa rasuwa. Sai ƙungiya ta tada tawagar shugabanni har da Sheikh Abdullahi Bala Lau a ciki. Domin a je a masa ta'aziyya, aka ce kuma ni ma a matsayina na ɗan Gombe an sanya ni cikin tawagar. Ran da na taɓa taka gidansa kenan lokacin ya yi shekara 7 yana gwamna. Ba a ƙara ba har ya sauka. Ba a ƙara ba. Wannan gwamnan jiha ta kenan ba. Wanda grant ɗin da ake turowa ina tada rikici, ina iya tada rikici in ce akwai nawa a ciki. Ko ba nawa a ciki? Shi ma ban je na karɓo ba. Bayan ya gama sai mai girma Talban Gombe. Ina gaya muku wannan saboda suna da rai, ba su mutu ba. In kana gardama je ka tambaya. In sun gaya maka saɓanin wannan, ko ka kawo su ko ka ɗauko ni. Mai girma Talba ya hau, shekararsa 8 yana gwamna a jihar Gombe. Na rantse da Ubangijin al'arshi, a shekara 8 sau ɗaya na taɓa taka ofishi shi. Shekara 8, gwamnan jihar mu. Kuma kai ka san da an kira sunan Gombe, in Allah ya daban sarkin Gombe ya zo maka a ƙwaƙwalwa. Wallahi gwamnan ma kamin ya faɗo maka a ƙwaƙwalwa sai Kabiru Gombe ya zo kwakwalwarka. In dai ka cire mai martaba sarki, shi ma saboda ƙasar su ci. Ba wanda ya sai ja da sarki, ƙasar su ci. Mai martaba sarki muna ƙara jaddada mu baya. O, sarki ma baka san sunan shi ba. Shekara 8 da yana gwamna, sau ɗaya na taɓa taka ofishinsa. Kun san ya kai na taka ofishinsa? Allah ne wa mai martaba Sarkin Gombe Shehu Abubakar rasuwa. Shi ma ta'aziyya ce ta kai ni. Me ya kai ni? Ta'aziyya. Wawa, wai mu wuce kana kallon mu, ka gan su ƴan maula, gwamnonin su ne suka sauna kira mana shashashi. Saboda iya tunanin shi kenan. Dama ka zama kaskantacce iya duniya ce tunaninka. Wallahi duniyar nan ba ta ban sha'awa. Ban taɓa tsanar duniyar nan ba sai da mahaifiyata ta rasu. Kullum ina maimaitawa.
Wallahi tunda mahaifiyata ta rasu, wannan duniya ta daina burge ni. Wannan duniya ta daina bani sha'awa. Tunda uwata ta rasu, wannan duniya ta rasa kima. Dama abin da yasa nake so na samu duniya ta shiga hannuna, in je da gudu wajen hajiya in ce, "Hajiya, ga duniya ta samu, me kike so a miki, wa kike so a taimaka?" Ta ce taimaki wane da wane da wance da wance. In ce to, ta ce Allah maka albarka. Wallahi amfanin duniya a wajena kenan. Daga nan da na rasa wannan chance, ko na same ta, ban iya zuwa wajen uwata in ce me za a miki. To in na same ta ma, me amfanin duniyar? Me za a yi da ita? Menene a cikinta? Menene a cikinta? Me ake a duniyar da Allah bai ba mu iko mun yi ba? In na samu duniya yanzu me zan yi? Gida zan gina? Ban da shi. Makka zan je? Ban taba zuwa ba. Mota zan saya ta shiga? Me zan yi? Waya zan saya ta bugawa? Da lambar wayata da lambar wayar shugaban kasa, ko dai 0 0 ko 070, iri ɗaya ce da lambar. Menene? In na samu duniya, riga zan ɗinka? Aure zan yi? In tafi Ingila saboda ban taɓa zuwa ba? Ko in je America saboda ban taɓa zuwa ba? Da Europe da North America da Asia da Middle East da Africa, ina ne Allah bai kai ni don isar da saƙon Allah ba? Me amfaninta? Da Allah yi wa Sarkin Gombe rasuwa, shugaba ya tada tawaga domin mu je mu yi ta'aziyar rasuwar sarki. Shugaba haka ne? Muka kama hanya muka je Gombe. Muka je gidan mai martaba sarki, Allah ya gafarta mashi. Muka samu mai martaba sarki Takaltungo, shine mataimakinsa, shi yake karɓar ta'aziyya a wurin. Bayan mun yi ta'aziyya a wurin, sai mai martaba sarkin Kaltungo ya ce gwamna yana gari, don Allah kamin ka wuce shugaba ka je ka masa ta'aziyya. Kowa kai wa ta'aziyya jihar nan, in baka yi wa gwamna ba ta'aziyyar bata cika ba. Shugaba ce tawaga daga nan mu wuce gidan gwamnati. Muka wuce muka je muka shiga ofishin gwamnan Gombe. Ban taba shiga ofishin a rayuwata ba sai ranar. Kuma daga ranar ta'aziyya har ya gama shekara 8 ya saura, wallahi ban taba shiga ba. In akwai mai wani record sabanin abin da na faɗa ya kawo shi. Yanzu sabon gwamnan jihar Gombe ne yanzu, Inuwa Yahaya, matarsa duk gwamnonin Najeriya ba wacce ke sa hijabi daga sama har ƙasa kamanta. In tafiya yake akan hanya lokacin sallah yayi, kowane ƙauye ne zai ce a tsaya sai ayi sallah a wurin. In ya kalli masallacin kuma ya daina masallacin hankali ya ce a rushe shi a gina sabo. Kun san wani abu? Ya zama gwamna yau shekara 4 ko? Ban taɓa taka ofishinsa ba. Wallahi ban taɓa shiga ofishinsa ba. Ko ban taɓa zuwa gidan shi ba. Amma na san gidan. Na yi me? Na san gidan. Nakan zo da wuce da mota a ce min ga gidan gwamna nan. Wannan gidan da gwamna ne na yake zaune. Amma ban taɓa fakin ba balle in shiga. Ban ko taɓa shiga ofishinsa ba. Ina so ka kawo min wani malamin bidiya a Najeriya da yake da wannan record ne. Ka kawo mun shi. Kawo mun shi. Wanda Allah ya bashi ɗaukaka da ta kai irin tamu, amma iya kame kansa. Gwada mana. Kwanan nan wani gwamna ya kawo ziyara ofishin shugaba. Bayan mun gama gaisawa, mutumin kirki dan izala ne. Sai shugaba yake ce mashi, bayan shugaba ya masa nasiha, ya masa jawabai, an tattauna abubuwa, sai yake cewa sakatare ya kamata ka ce wani abu.
Ce sakatare ya kamata ka ce wani abu. Na ce ranka daɗe, na ce ina taya ka murna da ka kawo ziyara ofishin ƙungiyar Izala. Na ce za ka iya tuna ran da ka bani lambar wayar ka da kanka? Ya ce eh, kamar shekara 7 da suka wuce a Kwatano mun je ɗaurin aure. Lokacin ina sabon gwamna hawan farko. Na ce da Allah tun daga ranar har zuwa yau na taɓa kiranka? Sai hankalinsa ya tashi. Ya ce wallahi baka taɓa ba. Ga shugaba a zaune. Na ce ban taɓa bai ce eh. Na ce in Allah ya yarda za ka yi shekara 50 kana gwamna haka sauka ba da zan kira ka waya. Ce laifi mai ne? Na ce babu laifin da kai. Ka girmama shugabanmu. Duk lokacin da zai kira ka waya kan aikin addini za ka ɗauka ka saurare shi. In ka zo ka ga miss call baka kusa, ka san addini ne yasa ya kira ka, harkar addini ce, za ka kira shi. Kenan ni ban da buƙatar in kira ka saboda maganar ƙungiya. Yanzu zan kira ka sai dai saboda matsala ta, in na shiga matsala, damuwa, ina son kuɗi in kira ka. Na ce to ni kuma yadda na san Allah, yadda na san Ubangiji yake gudanar da harkokin shi, da kuma irin mu'amalar da na ga Ubangiji yana yi da ni, in Allah da har ummutu baran da Allah zai ɗauke buƙata ta daga wajen Allah ya kawo shi ta wajen ka, Allah ba zai mu haka ba. Allah ba zai zama buƙata ta ya ɗauke ta daga ofishin shi, shi Ubangiji ya dawo da ita ofishin gwamna ba, yanzu sai na zo ofishin gwamna buƙata ta biya. Allah ba zai mu haka ba. Kusan me yasa muke gaya muku wayannan maganganu? Ya za mu ceci imanin ku? Yanzu Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faɗi wata magana mai ban tausayi. Maluma ku saurare ta da kyau. An sami irin wannan magana har yanzu daga wajen Hassan al-Basri. Yake cewa la tahqiranna ahadan. A wata ruwaya la tahqiranna akhaka asa an yakuna inda Allah khairan minka wa afdal wa aqrab. Karka yadda ka rena kowa, karka yadda ka rena dan uwanka musulmi. Wataƙila kai kana masa kallon hadarin kaza, ashe a wajen Allah ya fi ka kusa da Allah, ashe a wajen Allah shine mafifici a kanka a wajen Allah, ashe a wajen Allah ya fi ka daraja, ya fi ka ɗaukaka a wajen Allah, kai baka sani ba. Mutane da yawa saboda 'yan siyasa ne ko wani abu mai kama da haka, sai ka ji wani ya fito ya zage su. In ka bi tarihin su sai ka samu akwai aikin alkhairin da suka yi, watakila in Allah ya karɓa a sanadiyarsa sai su samu wata darajar da baka sani ba a wajen Allah. Tana yiwa kai kafi su samun gata, ka tashi cikin malamai ba su samu wannan gatan ba. Tana yiwa kai kafi su samun gata, ka tashi gaban majalisi irin wannan ba su samu wannan gatan ba, amma kana rena su haka, sai kaga wani abu a imanin su da kai ba za ka iya yi ba. Yanzu wancan da ya kira wayannan dattawa guda biyu ya tsine musu albarka, yayi me? Ya tsine musu albarka, ba ya tsine musu bai ce ƴan iska. Da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da Tinubu, ai shi yana kallon su kamar su ƴan wuta ne, shi kuma dan me? Shi dan aljanna. Yana ganin su kamar me? Ƴan wuta, shi kuma dan aljanna. Ba haka lamarin yake ba. Bai wuce kwana kaɗan ba nake jin wani ɗan uwa yana magana akan mai girma Wazirin Adamawa, irin aikace-aikacen da ya yi na alkhairi, da masallatai da ya gina, da kamfanoni da ya yi, inda ma'aikata sama da mutum 10,000 suke cin abinci. Ni na san mai ce masa ɗan iskan nan bai yi 1 bisa 10 wannan abun ba. Ko ya yi?
Ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu, ga shugaba zaune da sauran manyan maluman Izala. Lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, mahaifiyarsa ta rasu shekaru da dama da suka wuce, tun kan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa. Shugaba ya ɗauke mu a jirgi muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos. Mu masa ta'aziyya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi. Allah ya gafarta Dr. Alhassan Said Adam Jos. Yana da rai a lokaci. Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20. Shugaba ya ce kayi babban rashi da babu kamarsa. Wannan baiwar Allah da take matsayin uwa a gare ka, kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba, muna addu'a Allah ya gafarta mata. Kai kuma ka yi haƙuri, amma ga ayyukan alheri da za ka yi kana so ta ci gaba da samun lada, ka tona mata rijiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shugaba ya masa wa'azi. Bayan gama wa'azin sai ke cewa shugaba na gode, ban samu wata ƙungiya da ta zo ta min irin wannan ta'aziyya ta addini ba daga arewa. Na yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wasiƙar ta'aziyya da ka rubuto min, ya ce ba zan iya sa ta a fayil ba saboda darajarta a wajena. A sa ta a gilas, a rataya ta a jikin bango a bayan kujerar da nake zama a ofis. Ina so duk sanda na shiga ofis ya zama ita zan fara gani don na tuna da wannan wa'azin. Sai ce shugaba bari in gaya maka wata magana ka gane rashin da ne. Ya ce wannan baiwar Allah duk shekara ta duniya ƙaranci za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji. Idan Ramadan ya zo za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu umra. Ya ce wani lokaci sai na biya wa mutum 300 sai ta sake aiko min da wani list ta ce ta yi mantuwa, ga ƙarin mutum 50 su ma sai na biya musu. Duk aikin hajji ko umra a sanadiyyarta sai na kai mutum 300 zuwa 350 ɗakin Ka'aba sun je sun yi aikin hajji ko sun yi umra. Shugaba haka ne? Wanda mutum kake cewa ɗan iska. Wai me dalili? Wai kai ka samu dama, kai liman ne, kai kadai ke riƙe da microphone. Saboda ka duk abin da gara ma za ka faɗa. Sai ke cewa wannan baiwar Allah sai ta yi ciwon ido. Ya ce sai na ɗauke ta na kai ta Ingila. A can aka mata operation, aka mata aiki. Da aka yi mata aiki ba ta gama warkewa ba, ana jinya. Sai ta kira ta ce ita in ɗauke ta daga Ingila ya dawo da ita Lagos. In ɗauke ta daga Ingila. Na ce mata haba mama, saboda me? Nan kina Ingila ga likitoci, kina wuri mai kyau, a hotel kike zaune ba asibiti ba, likitoci na duba ki, me damuwarki? Yace buɗar bakinta sai ta ce min damuwa ta guda ɗaya ce, ba zan iya rayuwa inda bana jin kiran sallah ba. Shugaba haka kai? Ba za ki iya zama inda ba ki jin kiran sallah ba. Ta ce wallahi ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba, saboda haka bai da ni gida. Ya ce haka na ɗauko ta na dawo da ita Lagos. Wa'annan likitoci na sa aka ban likitoci ƙwararru suka zo suka ci gaba da duba ta har Allah ya sa ta warke. Ya ce bayan ta warke sai ta kira ni. Da na zo sai ta ce to ni a matsayina na uwarka, kana cewa uwarka uwarka, na yi ciwon ido, ka kai ni Ingila an duba ni. To mace a nan Lagos wacce ita kuma ba ta da ɗa gwamna, in ta yi ciwon ido ita kuma ina za a kai ta?
Wa zai kai ta Ingila? Ya ce na shiru, na ce ya kike so a yi? Ta ce to tun da har ka ɗauke na haka irin wannan asibitin aka ban juyin ido, to ina tilasta ka dole sai ka gina irin wannan asibitin a nan Lagos, yadda talaka da bata haifi gwamna ba in ta ciwon ido za a duba ta irin asibitin da aka kai uwar gwamna. Ta ce in baka yi wannan babban yahe maka ba. Ya ce kuma wallahi sai da na gina asibitin. Sheikh Tajuddin yana cewa ƙarƙashin foundation nashi. Amma kai kawai saboda ka bushi iska, kawai ka ce ɗan iska. Mai girma waziri ɗan iska. Wane ne ba ɗan iska ba? Kai da babanka, ku kadai ne ba ɗan iska ba. Tunda ka ce ba da ma a zagi ubanka. Kar ka kuskura ka rena wani. Wanda kake rena wannan, kana ganin shi ba komai ba saboda kana zaune, ko kana ganin shi da wasu kurakurai ko wasu dalilai, wataƙila bai samu gata na ilimin addini da karatun addini irin wanda ka samu ba. Ka ɗauka wannan ya baka garanti ko certificate na ka zage shi. Matasa, ku yi taka tsantsan. Iskar nan da take busawa ba dawwama za mu yi ba. Ina rantse muku da ubangijin al'arshi, ko kun ƙi ko kun so, wallahi wata ran za ku mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Aha.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
نفس ذائقة الموت.
Aha.
ثم إلينا ترجعون.
Innal mauta allazi tafirruna minhu.
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Aha.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
ولو كنتم في بروج مشيدة.
Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Tambaye su, tambaye su, fa bi ayyi ala.
آلاء ربكما تكذبان؟
Ko kun ki ko kun so, kuna mutuwa kabari za a danna ku. Min haka laqanaku.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Summa amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Sannan
ثم إذا شاء أنشره.
Ko kun ki ko kun so, akwai lokacin da za a yi busa. Wani fika fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ko kun ki ko kun so, kana fitowa daga kabari mala'iku biyu zaka samu. Ɗaya ɗan sanda ne mai gabatar da ƙara, prosecutor ne, ɗaya kuma shaida akan ayyukanka. Waja'at kullu nafsin ma'aha.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ko kun ki ko kun so, idan kiyama ta tsaya sai an ba ku littafi. Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
أوتي كتابه بيمينه
Man utiya kitabahu.
أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Sai ya ce
ولم أدر ما حسابيه. إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Yayi.
فهو في عيشة راضية.
A ina?
في جنة عالية.
Ya take?
قطوفها دانية.
Me za a ce mashi?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Wa amma man utiya kitabahu.
أما من أوتي كتابه بشماله. فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Saboda haka
ولم أدر ما حسابيه.
Sai ya ce
يا ليتها كانت القاضية.
To ai mai kuɗi ne.
ما أغنى عني ماليه.
To ai yana da mulki.
هلك عني سلطانيه.
Kai shi wuta ka baro.
ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Saboda me?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Ko ka ki ko ka so sai an auna ayyukanka. Faman saqulat mawazinu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Ko ka ki ko ka so sai ka tsallaka siradi. Wa in minkum illa wariduha.
منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Ko kun ki ko kun so, a lahira gida biyu ne, ba dan iska mai yawo a hanya. Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun aiki da wazi?
لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sannan
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis Wa fi zalika
ختامه مسك. في ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. A saurara, da wannan za mu gayyaci shugaban ƙungiya na ƙasa da ya zo idan faɗa mana wasu kalmomi a matsayin taliki akan wannan lecture da muka gabatar. Muna addu'a Allah ya ƙara wa shugaba lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. My son.
Wannan zuwa Lagos din duniya ce.
Allah rama ya ce Lagos ɗin nan da aka je da shi aka ci. Ashe yana da shaidu da yawa.
Da ni aka je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwa musulmai na wannan masallaci a wannan yammaci a headquarters ɗinmu, headquarter ta ƙungiyar Izala a nan Abuja, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka sako da ya kamata a isar an isar. Ina addu'a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ba kare kai ba ne. Kamar yadda ya faɗa, ya za a tsirar da imanin al'umma. Idan aka yi shiru ba a bayani wa mutane shubuha da abubuwa iri-iri, duk lokacin da aka zubar da daraja da martaba na maluman addini, to babu wanda zai saura da martaba a bayan ƙasa. Alƙur'ani ya ba mu labari, al'amari idan ya rikice wa mutane, tashin hankali idan ya zo, babu inda ake komawa sai zuwa ga maluma na addini don a samu sauƙi. Ya yi misali da ruwa, in aka samu dauɗa ko aka samu ƙazanta ko aka samu najasa, da ruwa ake wankewa. To amma idan ruwan kuma ya zamanto shine ya gurɓace, to ya za a wanke shi? Saboda haka wajibi ne malamai su girmama al'ummarsu. Duk al'ummar da bata girmama malumarta ba, al'ummar nan za ta yi kama da Yahudawa. Allah ya la'anci Yahudawa saboda sun kasance malamansu za su ga ana yin abin da ba shi da kyau, amma ba su iya hanawa saboda kwaɗayi. Idan mai laifi na laifi, suna kallo ana yi, ba za su iya yin magana ba, har sai da Allah madaukakin sarki ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila.
الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
wa kanu yatadun.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Yaya? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Allah an ci waɗanda suka kafurta daga cikin bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alu. An tsine musu albarka da malaman da shugabannin. Allah ya ce tsinannu ne, an tsine musu, Allah an ce su waɗanda suka kafurta daga cikinsu. Menene yasa aka tsine musu albarka? Idan sun ga ana barna, kanu la yatanahawna an munkarin falu, in sun ga ana yin abu mara kyau ba su iya hanawa. Za a yi abu mummuna a gaban su ba za su hana ba saboda abin da za su samu. Malaman musulunci ba haka suke ba. In sun ga ana barna za su faɗi, za ku shaide mu, kuma za ku yarda da abin da ake yi. Wallahi ba mu taɓa shiga wurin wani mai mulki, komai girmansa komai darajarsa, mu kasa gaya mishi gaskiya ba. Ina tunawa Malam Kabiru Gombe, sakatare janar, wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya da muka je muka yi mishi nasiha, muka ja hankalinsa, ƙarshe cewa yayi shi so yake in Allah ya sa ya gama gwamna ya komo ya zamanto SA nawa. Sakatare, an yi haka ko ba haka ba? Yace shi yana gwamna a lokacin, yana buƙata Saboda abubuwa da aka yi. Mun gayyace shi wani taro, bai zo ba, ya turo mana sako naira miliyan 20. Na ce a mayar mishi da miliyan 20 sa, ba ma buƙata, shi muke so ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Sakataren gwamnatinsa da ya zo da kuɗin naira miliyan 20 ya kawo mana gashi, na ce wallahi ba ma so. Ka koma ka ce mishi ba mu buƙata, kuma zai gamu da mu. Kuma hakan aka yi. Tun daga wannan rana har ya zuwa yau ba mu da aboki kamar sa. Kuma ba mu taɓa kiransa taro da bai zo ba. Duk wayannan abubuwa yana faruwa. Ba lalle ne mu fito in mun yi wa shugaba Muhammadu Buhari nasiha a kulle daga mu shi sai shi, mu fito mu ce mun mishi nasiha ba. Allah bai yarda da haka ba. Akwai nasiha da ba za mu yi akan mimbari ba. Allah ya sani kuma Allah shaida ne. Muna iya ƙoƙari mu ga cewa mun isar da wannan sako. Amma 'yan siyasa masu tunanin gurɓata ƙwaƙwalwar al'umma, irin wannan tasirin, irin wannan faɗa a jin su yanzu matsala ne a wurin su, kar a samu wani musulmi guda ko wasu ƙungiya guda ko wasu al'umma da za su iya gaya muku a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a saurara. A'a, bari yadda za a lalata su ta yadda in sun tashi sun ce qala Allahu qala Rasul, a ce ka ji su. Wani cikin 'yan Najeriya waɗanda yake da alaka da addini cewa yi suna jira ne Allah ya kai su wani lokacin da malamai sai sun wuce a Najeriya ana jifa su. Shine burinsa. Kenan idan malamai sun lalace irin wannan, wani deputy governor ya kawo ƙara, na karanta a min gari sati da ya gabata. Deputy governor ne a wata jiha cikin jihohin Arewa, ya kawo min ƙaran limaminsa cewa liman kullum ya hau mimbari sai ya yi mishi habaici, duk wa'azin da yake yi da shi yake yi. Na ce ya kai ƙasar? Yace wallahi da ni yake. Shugaba, in za ka ɗauki mataki ka ɗauki mataki. Ya ce ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Nasiha ya ce ya kalli idona ya ce ni ɓarawo ne, ya kalli idona ya ce gwamnoni sun yi kaza, deputy gwamna. Na ce ba haka ba ne. Ya yi fushi, idonsa ya fito kamar zai. Na ce to yanzu ka kaddara limaminka ne, sai ta Allah ta kasance a kanka a yau, sai ka mutu, ko ba za ka mutu ba? Ce zan mutu. Na ce yau in Allah ya karɓi rayuwarka a daren yau zuwa safiya, waye zai ma sallar jana'iza? Ya ce a wallahi shi za a nemo fa. Na ce to kuma ka san sallar jana'iza yadda take, in yi kabbara Allahu akbar a gawan ka, ce ya Allah ka san tsakaninmu da shi, Allah kai mishi kaza, Allah kai mishi kaza. Ya ce a shugaba, wa sulhu kai sulhu. Maluma suna da kima, suna da daraja. Kar ku zubar da darajar maluma. Akwai waɗanda mun sani in abubuwa ya taso a ƙasa, rikici da damuwa da matsaloli in sun faru, wasu abubuwan duk yadda kai baka iya warware da kanka, sai an samu masu kima da darajar da ake kallon su. Ba kuɗi ba ne zai warware maka, ba kuɗi ba ne. Lokacin da aka yi abubuwa iri-iri ba sai mun faɗi ba, akwai abubuwa da matsalolin da muka warware a ƙasan, watakila ba don wannan ba da Allah kaɗai ya san halin da ƙasar yake ciki. Muna addu'a Allah ya karɓa mana, ba zan faɗa ba. ‘Yan uwa, kada ku yadda a ci zarafin malumar, a zubar da mutuncinsu. Idan an zubar da mutuncinsu, to mutuncin wa ya rage? Wajibi ne mu girmama malamanmu, mu martaba su, mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu soyayya. ‘Yan adam ne, suna iya yin kuskure. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana itikafi a masallacinsa, iyalansa suka ziyarce shi, sahabbai suna gefe, yana raka su. Can da ya ga sahabbai sun leƙa sun gashi sun koma baya, sai ya ce wane da wane ku zo, ku zo, ku zo, ku gani wance ce, Hafsa ce matata, nake raka Safiya, Safiya ce nake raka ta. Suka ce ya Rasulullah, ba za mu zarge ka da wannan ba. Subhanallah. Ya ce a'a, inna shaytana yajri min ibn adam majrad dam. Shaytan na iya shiga zuciyar dan adam yana yawo yadda ka san jini yake yawo. Ta yi suke annabi kuma da waye. Malaman nan na iya ƙoƙari don su kare martabarsu da mutuncinsu, kuma su ma malaman dole ne mu iya ƙoƙarin mu abin da zai sa a zarge mu kowane iri mu kauce mishi, a fidda al'umma daga zarge-zarge, Amma kullum idan ka ga zargin ko ka ga wani abu, ka fi kyautata zato, ina zaton alkhairi, ina zaton alkhairi. Zannu bil mu'minina khaira. Hadisi ɗaya kafin wannan hadisi, Alqur'ani ya nuna mana yanzu muna masallaci, idan da daren nan da muke ciki gari ya kiye waye, sai da Qur'ani ya ba mu labari, afara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ko aw naharan.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بنهار تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Na'am, Qur'ani ya nuna mana yanzu dare muke ciki. Idan daren nan ta shuɗe ta ci gaba da tafiya, gari bai waye ba, haske bai zo ba, waye isa ya kawo garin ya waye? Akwai wanda ya sa? Kaya an tashi yanzu ka koma gida, ka kwanta ka yi bacci, agogo ƙarfe 5 da wani abu an yi sallan asuba, ƙarfe 6 rana bata fito ba, 7 rana bata fito ba, 8 rana bata fito ba, 10 rana bata fito ba, 11 rana bata fito ba, 12 rana har yanzu dare. Man ilahun ghairullahi yatikum bidiya bidiya bidiya, afala tasawuna. Haka ne, to gyara.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
A gaishe ka yayi. Saboda haka da an shiga cikin wani hali, dare ya faru, ya gari ya ke waye, in ka buga garin ku a ce yaya gari ya waye, ce mu ma fa yanzu garin bai waye ba. Ka buga Lagos a ce gari bai waye ba, Kano gari bai waye ba, Adamawa, Gombe, Zamfara, Maiduguri, yaya za a yi? Ina za a je? Masallaci za a ce malamai ku duba mana da Allah cikin littafi an taɓa magana mai kama da irin wannan, in ya faru kuma me za a yi? Haka ne ko ba haka ba? Ƙarshe masallacin za a dawo a cika. Yanzu da an ga eclipse, kisfewar rana ko kisfewar wata, ya ake sallan? Wataƙila wani bai sani ba. Sallan na da bambanci da sauran salloli. Wani sallah ne ake mishi double ruku'u so biyu, kai ruku'i ɗaya ka sake wani ruku'i? Sai wannan sallah. Ina zaka gane? Sai a makaranta. Wa zai koya maka wannan? Sai maluma. Ƙarshe za a zo a cika masallaci a ce ku nemo mana malamai. Me Allah ya ce? Rana ta kira fito. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi.
أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Yawa yaya.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Idan wani abu na tashin hankali da damuwa ya zo, sai a yi ta ɗaiɗaitawa, ana ta labari, a yi ta yaɗawa, kai kaza ya faru. Allah ya ce ba haka ake so ku yi ba. Da za ku dawo da shi ga malumanku da shugabanninku, ku ce ga abin da ya faru, da kun samu abin an warware muku matsalan cikin sauƙi. Saboda haka maluma suna da kima, maluma suna da daraja. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce laisa minna man lam yujilla kabirana wa lam yarham saghirana. Baya cikin al'ummarmu, ba al'ummar Annabi Muhammad yake wakilta ba, baya tare da ni, inji manzon Allah, wanda duk bai girmama mai girma babban mutum da ke cikin mu. Manya a girmama su, tarbiya kenan. Sannan manyan kuma su tausayawa na ƙasa. Idan aka girmama manya, manya suka tausayawa na ƙasa, kuma a san hakkoki na maluma.
Wa ya'rifu li alimina haqq. Wanda duk bai san wannan ba, to bai cikin wannan al'umma. Manzo Allah ya ce mutane guda uku ko huɗu, in ka girmama su, ka girmama Allah. Duk mutumin da ya fidda farin gashi a musulunci, in ka gan shi ka girmama shi, ka girmama Allah subhanahu wataala. Hadisi ne ingantacce. Duk mutumin da ya haddace Alqur'ani mai girma, in ka gan shi ka girmama shi, ka girmama Allah. Duk mutumin da kaga shugaba ne, yana shugabanci kuma yana adalci, in ka girmama shi, ka girmama Allah. Amma ka dubi irin wannan, Allah ya baka amanan mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka dubi dottawa ka ce musu ƴan iska, ka dubi masu farin gashi ka ce musu ƴan iska, kuma kana karanta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mu dawo mun gyara tarbiyyar mu ba, za mu ƙara shiga cikin wani hali. Wajibi ne mu gyara tarbiyya. Al'umma muna bukatan gyara na ainihin wato tarbiyya. Kuma siyasar nan ba za a fasa ba, ko kuna so ko ba ku so, yin siyasan shine zaman lafiya. Kuma dole sai an auna an ga wanne ne ya fi. Shi yasa har yanzu ba mu yi wata matsaya ba akan harkar siyasa, cewa muke ku ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Duk wanda shugabancinsa shine alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da zaman lafiyarmu, Allah ka ba mu shi. Wanda duk kasancewa ba alheri ba ne ga addininmu da zaman lafiyarmu da ainihin wato tattalin arzikin Najeriya, ba zai zama alkhairi wurin jagoranci ba, Allah kar ka bashi. Allah ka canja mishi da abin da yafi alkhairi gare shi. Allah ya san ba zai iya ba. Al'ummar musulmi na da bukatan a tsaya a yi ta tunani. Su waɗanda ba musulmi ba suna nan sun kimtsa hankalinsu da tunaninsu, sun shiga cikin damuwa da ɗimuwa, ana nan ana kulle-kulle iri-iri. Amma mu yanzu ƙoƙarin haɗa gaba tsakanin musulmi da musulmi don a ƙara raba kan al'umma, a fara lalata da cin mutunci da cin zarafin musulmi. Kuma abin damuwan shine wasu ne daga cikin al'ummar musulmi kuma ke ƙoƙarin ƙulla sharri ga maluman musulmi, yayin da wayanda ba musulmi ba suke ainihin girmama malumansu. To ku saurara, malamai sun ce duk wanda ya ci naman malamai guba ya ci. Kafin ya mutu sai Allah ya kashe ainihin wato zuciyarsa, sai ya raba shi da imani. Kowane irin laifi kai wa Allah, Allah yakan jinkirta har zuwa yinin kiyama. Amma in kace maluma ka sa gaba, domin yanzu littafin Allah kake so a walakanta. Mai ƙoƙarin sukan malami ko zagin malami, ƙarshe sai ya hada da Qur'ani ko da hadisin ya zaga. Ya kamata mu gyara wannan, ya kamata mu ji tsoron Allah. Wani mutum, wani tsohon gwamna a Najeriya, ya kalli idonmu ya ce wallahi mun tara kuɗi muna jira sai mun keta ƙungiyar kunnan guda biyu, sai mun ɗibi rabonmu, kuma sai mun ga yadda za mu yi mu san yadda za a ba da kuɗi, in kun yi magana ma kada saurare ku. Muka ce to abin da kake so ka mana Allah ya maka. Kuma cikin wasa yake faɗi. Allah ya jikar Imam Ikara, Malam Abubakar Ikara, mataimakin shugaba na ƙungiya, Allah ya ji kansa. Wani abokin wasansa a cikin jama'a yazo ce malamai mu damuwa mu da ku, kun fiye kwaɗayi. Malamai kwaɗayi kwaɗayi. Ana cikin taro ya ce to mu kuma damuwar mu da ku ƴan boko sata, da mai kwaɗayi da ɓarawo yaya. Saboda haka ƴan uwa musulmai mu girmama maluman mu, mu martaba su. In mun yi haka sai Allah ya ƙara girmama mu, ya ƙara sanya mana albarka. Ya Allah muna roƙonka ka zauna da Najeriya lafiya. Kuma wallahi duk wanda ya taɓa mu a irin wannan lokaci, ya nemi cin zarafin mu da cin mutuncin mu, babu wani dalili, to ba za mu ƙyale shi ba. Sai mun kai shi zuwa ga shari'a, mu kwato hakkin. Kuma duk wanda yake ce ku yi haƙuri, to dama shi ma abin da yake so a mana kenan. Babu haƙuri a nan. Akwai abin da za a yi mu yi haƙuri, akwai abin da za mu yi kuma don mu nuna wa duniya cewa gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Idan aka yi hukunci ga wanda ya wannan, gobe wani ba zai sake ba. Kuma muna godiya da wannan doka da aka yi a ƙasa na cyber crime. Duk wanda zai shiga social media ya lalata mutum, akwai dokan, lauyoyi sun sani, ko beli babu.
Kuma wanda ya mana wannan aikin da sauran wanda suka aika aika irin wannan, ta wannan za mu ɗauki fansa, mu ɗauki hakkinmu mu dawo da shi. Kuma duk wanda ya yi akwai shari'a. ‘Yan uwa musulmai, bayan ma shari'a, hadisi na ƙarshe, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ku kiyaye wannan, kowa ya riƙe wannan. Sai da manzon Allah ya gaya wa sahabbansa, ya ce, atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne wanda aka yi wa warwaso? Kun san warwaso? Idan almajirai suna cin abinci, sun an yi bara, an jin yunwa, abincin kowa na kwasa da sauri, ana ci da sauri, shi ne warwaso. Annabi ya ce wa sahabbai, kun san wanda aka yi warwaso? Kun san wanda yake asirinsa ya tono, ya shiga damuwa? Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, man la dirham lahu wala mata, wanda bai da kuɗi, bai da kayan jin daɗi. Sai annabi ya ce ba shi ba ne. Al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa yati qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. Fallashashe wanda aka yi warwaso al'umma na shine wanda zai zo ran tashin kiyama, sallah ta yi kyau, azumi yayi kyau, zakka yayi kyau, yayi aikin ibada mai kyau. Amma kun san ran tashin kiyama, yawma la yanfa'u malun
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yaya? Kar ka yi tsammani ka ci dukiyar mutum a duniya, a lahira za ce to ga kuɗin. Kar ka yi tsammani ka zauna ka zagi wani, ka ci mutuncinsa, a lahira ce a to ya rama. A'a, annabi ya ce a'a, sallan da ka zo da shi, da zakkanka, da azuminka, da ibadanka, sai an tattaro a nuna ma gashi nan an yi maka awon skeli yayi kyau, yanzu je ka aljanna. Sai masu bin bashi ce, ya Allah, muna bin sa bashi. Da shi aka zauna aka dinga zagi, aka ci mutunci na, aka walakanta ni, aka min ƙarya, aka min kaza. A to shikenan, to ka biya shi. Ya Allah, to da me zan biya shi? Da sallah. Sai a ɗauki sallan ka sai a bashi. Wannan ya zo ya ce, ya Allah, da shi aka da baki aka zubda jini na, ina son a biya ni ya Allah. Sai a ce to da me za a biya? Da azumin sa. A ɗauki azumin a bayar. Wannan ya ce, ya Allah, ni ko zagi na ya ringa yi. Wannan ya ce ya ci mutunci na. Wannan ya ce ya yi kaza. Sai a ɗauki sallan da azumin da zakan a rabar mutane. Sai ya waye gari yanzu account ɗinsa ya zama empty. Sai wasu su ce, ya Allah, mu kuma muna bin sa bashi. Sai a ce sallah ya kare, azumi ya kare, zakka an rabar gaba ɗaya, bai da komai. Sai ce to ya Allah, ai mu muna da zunubi. Sai a ce to a ɗebo zunubi su a zuba mishi, a ɗebo zunubi a zuba mishi. Wannan shine fallashashe a yinin tashin kiyama. Allah ka saba mu ba. Yana cikin wanda za a ce khuzuhu faghullu.
خذوه فغلوه.
Sai yaya?
ثم الجحيم صلوه.
Sai yaya?
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Wai me yayi alaramma?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Da yayi imani da Allah, da ya kiyaye hakokin mutane, ko dai shi ko mai kama da shi, abin da za a bi shi kenan. Saboda haka Allah ka kiyashe mu. Wajibi ne wanda duk kasan kana cin mutuncinsa ka nemi ya yafe ma. Akwai wanda kuma in ka zo neman yafiya tun a nan da ya ce wallahi sai an yi tashin hankali. To irin wannan ka koma gefe ka ce, ya Allah, ka gafartawa ne, kai ta nema mishi gafara. In kana nema mishi gafara, sai Allah ya gafarta mishi kuma ya gafarta maka. Saboda haka ƴan uwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Wannan lecture da aka yi mana, Allah ya sa ya zamanto sanadiyar gyara abubuwa. Daga yanzu duk wanda ya kawo wani labari a bincika. Duk wanda yake ƙoƙari ya ci mutuncin malaman mu, mu yi ƙoƙari mu nuna mishi shine mara mutunci. Tsare mutuncin maluma tsare mutunci ne na addini. Saboda inda da akwai wani bawa cikin bayin Allah a bayan ƙasa da zai iya samun wani martaba na daraja, a ce zai iya gado na annabawa, to ai malamai ne. Annabawa ba su bar gado na dukiya ba, ba su bar gado na kuɗi ba, abin da suka bar gado na me? Ilimi. Duk wanda ya gaji wannan hanya ya ɗauki hanya na annabawa. Sai dai su ma har yanzu malamai muna ba su haƙuri.
Su zamanto masu haƙuri. In an musu wauta su yi haƙuri. In an yi haƙuri, an yi haƙuri, Allah zai ba da lada. Idan an yi haƙurin kuma wani ya yi ganganci ko ya nuna zai yi abin da zai sa a raina mutane, to a nan haƙuri baya magani. Sai a ɗauki mataki don a nuna mishi bai isa ba, saboda kar a buɗe ƙofar ɓarna ya shigo ciki. Ina fata an gane. Wasu abubuwa da yawa ai an yi, mun yi ta haƙuri, kowa ya sani, amma akwai abin da ba za mu yi haƙurin ba saboda ya zamanto karantarwa. Allah ya taimake mu, ya sanya albarka. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya ƙara sanya mana albarka. Kun bani sha'awa irin yadda sanarwa ɗan lokaci kankani aka yi, amma gashi an cika masallaci, kuma muna fata ku zamanto cikakkun jakadu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah madaukakin sarki ya muku albarka, ya mana albarka, ya ba mu zaman lafiya. Kuma har yanzu ina jan hankali mu koma mu ci gaba da addu'a. Har yanzu akwai lokaci na zaɓe da saura. Lokaci na zuwa, abubuwa na ƙara bayyana. Lokaci na zuwa, abubuwa na ƙara bayyana. Ƙarshe in lokaci ya kusa sai mu haɗu mu shawara, mu ce a irin tafiyan yanzu wane ne muke ganin alheri ne in aka goyi bayansa zai ci zaɓe a Najeriya, waye cin zaɓensa zai zama to alkhairi ga musulunci da musulmai. To daga nan sai mu dogara ga Allah, mu ce ga fahimtar mu, ya Allah kar ka kama mu in mun kuskure, ijtihadi ne. Dama duk wanda ya ijtihadi a musulunci in ya dace ana bashi lada biyu, in ya yi kuskure ma sai ya samu lada ɗaya. Saboda haka za mu yi ijtihadi a fahimtar mu, ga fahimtar mu, ga abin da za mu yi. Daga nan kuma sai mu dogara ga Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda haka muna fatan kafin lokacin ku taya mu da addu'a, mu taya kanmu da addu'a. Allah kai mana zaɓi, ka ba mu zaɓaɓɓu, kamar yadda manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuna ƙaunarsu, su ma suna ƙaunarku, kuna yi musu addu'a, su ma suna muku addu'a. Allah ka ba mu irinsu, Allah ka ba mu irinsu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.